Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad kashfi ummati Muhammad ibn Abdullah. Ina gaishe da mutane. Lafiya kalau, na fara sirrin ruhani. Daga baya na zo na yi ɗan zazzaɓi haka, har yanzu bai jikin da yawa na ce dai bari in ƙara sirri shi. Sai kuma dai zan karanta har yanzu. Ka san mu Bafulatani ne, muna noma ba. Mun fito da wuri, ya aka yi zamanin jikina ban sani ba, ya sa ba haka ba wani abu. Ruwan sama ne ya taɓa shi ne dama ya taɓa. Ya shi insha Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kashfi ummati Muhammad ibn Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Ina gaishe da mutanen duniya gaba ɗaya. Sirrin ruhani da na fara jiya. Bari in ƙara baka wani ruhani ba na aljanni ba, no. Nan zan baka sirri ne, borojan muke kiran shi. Ya fi sauƙi. Kaman gwaigwai ne, amma shi ne shugabannin gwaigwai. Ka san gwaigwai suna cikin gari, suna jeji. Yawanci ma cikin gari gwaigwai suke. Idan kana musu, tsakiyar dare in ka tashi, ka cire kwatanka, kwata amma ya kasance iya fitsari da ruwan wanka ne. Ka cire ka warwatsa hanyar gaba ɗaya, ka cika ta hanyar gaba ɗaya da ruwan kwatan. Sai ka kife boketinka a gabanka, sai ka zauna ka gani. Idan suna zuwa, idan suka zo gun fitsarin za su tsaya, ba za su iya wucewa. Sai sun cire dibla ko hijabin da yake jikinsu, ka gansu su ganka, shine za su wuce. Amma muddin wannan abun hijabin da yake tsakaninka da shi baka ganin shi, shi yake ganinka. In har fitsari ne sai sun cire, don fitsari yana ɓatawa. Ta haka muke ganin gwaigwai. Mai gida, idan za ka yi aiki, ka je gun wanda ya iya. Kar ka zo guna, kar ka neme ni, kar ka ban kuɗinka. Ɗauki fatawa fi sabilillahi ka yi, in ba za ka ɗauka ka bari. In ba za ka yi ba ka bari. Ba lalle ba dole. Kar ka zo gidana, in ka zo kai ka kawo kanka, ba matsala. Allah ya sa mu dace. Ka ga wannan itace ne na aljanu. A inda dutse yake kawai ne za ka samu. Zan kwatanta maka itacen za ka gane. Yana kaman tumfafiya. Amma shi bai tashi da kanshi, sai dai ya nannaɗu a jikin wani bishiya ne zai tashi. Saboda bai da ƙwari kuma yana da tsayi. To wannan garinsa ne. Idan ka cire garin ka daka, kamar yayi laushi kamar yadda wannan yake haka. In za ka juya sabon ƙwarya ne, ka nemi allura guda tara ka saka. Sai ka siyo jan nama ƙwaya ɗaya ko ɗan guntu ne ka jefa a tsakiya. Ba ka jefa a tsakiya ba, sai ka nemo akwai turare muna kiran shi travel jini. Sai ka juya ruwan turaren a kan iya naman kawai. Ba sai ka yi wirdi ba kuma ba haukata ka zai komai. Minti 30 zuwa 40 za ka ji hatif. Mene hatif? Za ka ji wani yana magana a waje ko kuma a nisa haka dai kunnenka dai na ji ana magana kuma ba mutane ba. In ya jima za ka ga muryan yana ta zuwa. In akwai turaren za ka ga muryan yana ta zuwa. In akwai turaren za ka ga muryan ta yana zuwa. Da da muke amfani da shi kwalba 10 muke siya kuma ba tsada, da 10,000 10,000 ne. Yanzu ban san nawa ba don ina da shi da yawa. Ba zan iya ce maka kaza ne. Na daina siyan turaren kasuwa ma. Musamman daga asali ake aikowa, ka gane ai. To, a nan kasuwa ban san nawa ba. Za ka ga muryan yana zuwa, muryan yana zuwa. Idan muryan ya zo ƙofar ɗakin ka bare shiga ba, zai tsaya. In ya tsaya, ragowar garin wannan ka sake juye ta duka a ƙwaryan. Turaren da ka zuba za ka ga ƙanshin ya canju. Sun riga sun zuba ma wani abu a kai. Idan ya jima za ka ga ƙwaryan ma hayaki yana fita kaɗan kaɗan. To wannan hayakin kar ya tsorata ka don Allah. Sai ka yi hayaki da shi. Idan zobuna ne a hannunka duka ka bari ka yi hayaki da shi. In ba zobe iya hannunka haka ma kawai ka yi hayaki da shi. Idan ka yi hayaki da shi, ka yi hayaki da shi, ka tabbatar wannan hayakin da yake fita ƙwaryan da turaren da naman da allura da itacen ya yanke. Ba ya yanke ba, bari in gaya maka guda biyu. Kowanne in ka yi za ka iya magana da su. First, in kana da wannan gashin, Haka sa bakinka. Sai ka ciza. In ka ciza ya daɗe, ɗaya zai tsinke. Ƙwaya ɗayan da ya tsinke wanda kake gani, ƙwaya ɗayan da ya tsinke shi za ka saka a ruwa, ruwan baketi, ka yi wanka dai da shi, ba ruwanka da gashi. Duk lokacin da kake son magana da shi, idan time ɗin da ka taɓa zuba naman da itacen da kuma da kuma, idan lokacin ya yi ka gwada. Kawai ka gwada. Ni ban iya magana biyu ba. In ka yi niyya, in ba ka yi niyya ka bari. Wannan bai cutar da mutum. Ba za ka gan shi ba ma balle ya tsorata ka. Wani ma idan ya ga in ya dawo mai shi bai da amana ba zai zo ba fa. Gaskiyan zance. Ɗaya. Na biyu, wannan kauci muke kiran shi. Kaucin tumfafiya. In kai ɗan kasuwa ne, ga maganin kasuwa mai gida. Ban ce ka zo na yi ma ba fa, ka yi wa kanka. Za ka nema gashin belbela ne da yawa. Sai ka haɗa da kaucin tumfafiya ka daka su tare. Zai yi laushi, zai zamo garin magani. Kamar yadda wannan ya yi. Shi ne wannan. In gari ya waye. Haka. Iya haka ne kawai za ka ɗauka. Ka ga gashin ba? Ban iya magana biyu ba. Iya haka ma kawai ka ɗauka. Sai ka sa kasko. Mai gida, ka yi hayaƙi da shi. In Allah ya yarda ka tashi ka je shago ka gani. A yanzu yanzu wanda yake da shi ka yi mana. Wallahi za ka ga ikon Allah, kai da kanka sai ka yi mamaki. Ashe akwai itacen da idan na yi, Allah zai aiko mun da hikiman shi da ƙarfin shi ya turo mun mutane wanda za su zo su siya abu a guna ko kuma wanda za mu zo mu yi harka da su. In kana da baƙin jini sosai, idan ka gyara sai ka zuba a cikin gora wannan, kar ka sa turare. Ko wane daren za ka yi bacci sai ka shafa duk jikinka. Kwana 7. Mai gida, halin da kake ciki, baƙin cikin da kake ciki, baƙin jinin da kake ciki ne zai canju. Na macen da bata da aure tana so Allah ya bata miji. Kaucin tumfafiyan nan ne za ki daka. In yayi laushi sosai sai ki haɗa da lalle. Ba kin haɗa da lalle ya yi, kin haɗa da lalle kin kwaɓa ba. Bayan hannunki na hagu nan. Nan bayan hannun hagu kamar iya nan haka. Ga ɗaya, biyu, uku, huɗu ba. Sai ka sauka ƙasa nan. To iya nan za ki yi lallen shi haka. Kin ga? Ya zagaye ba? Duka kin yi lallen shi. In Allah ya yarda kafin lallen ya koɗe za ki samu miji. No, ba kya so idan ki yi wannan kar a zata wani abu. Bayan wannan ki ɗiga lalle ɗan kaɗan a nan. Ki ƙara ɗiga lalle ɗan kaɗan a nan, ki ɗiga ɗan kaɗan a nan, ki ɗiga ɗan kaɗan a nan. Sai ki sa hannunki a leda. Hannunki zai yi gumi. In hannun ya yi zafi kawai za ki ga lallen ya ɗan mannu a jiki. In kina so daga lokacin ki wanke a gani. Kafin ya koɗe in Allah ya yarda za ki samu miji aure. Ba mayaudari ba, ba wanda ba zai iya ɗaukan ɗawainiyanki ba. Allah ne zai aiko miki jajirtacce wanda ya san amfanin zaman aure, wanda ya san martaban aure. Allah ya sa mu dace. Bancin wannan ga wannan kaucin mangoro. Ai na gaya maka kaucin mangoro ne zai iya canja rayuwanka yanda kake ciki da babu. Allah ya taimake ka ka samu. Ban ce ka zo na yi maka ba fa. Na ce ka yi wa kanka ne, ni ma kaina nake yi wa. Na samu ko ban samu ba bai dame ka ba. In ka zo ka gani za ka sa ko da abu. Haka. Kaucin mangoro. Da wannan cokali ɗaya 100,000 muke siyar. Idan mun daka ya gari, cokali ɗaya 100,000 muke siyar. Da, ba yanzu ba, bana sayar da magani yanzu. Ka zo wurina ka ce na yi maka, za ka kashe kuɗi. Gwara ma ka ɗauka yanda zan zo in baka ka yi wa kanka. Kaucin mangoro, exactly shi ne. In ka samu kaucin mangoro sai ka nemi fitsarin raƙumi. Mai gida, dangerous nake so in gaya ma wanda Allah zai iya baka na kusa da kai, maƙota duk su yi mamaki. Ka nema kuɗi, kuɗin da ake ci a garinku, kuɗin da ya fi kowanne girma kamar Najeriya yanzu naira ne. Wani naira 1,000 ne. To kuɗin da ya fi kowanne ƙarfi za ka ƙona. Ka haɗa da kaucin mangoro da fitsarin raƙumi. Ka nema wuri guda uku ka jefa ciki. In yayi minti 30, mai gida, wanka ɗaya za ka yi da shi. Ka tsaya jikinka ya bushe.